Taimakawa raunana a cikin wannan wata na Ramadan. To baya haka akwai sako da ya zo daga ma'aikatar yaɗa labarai ta jiha, sun ce a sanar da iyaye su sa ido a kan 'ya'yansu. Akwai al'ada ta tashe da take faruwa a irin wannan lokaci, a irin wannan wata. Ya kamata iyaye su sa ido a kan 'ya'yansu, domin wannan al'ada yanzu ta fara ɗaukar wani irin sabon salo. A da ana yin ta ne al'ada mai kyau, a faɗakar da gwauraye su yi aure, a nuna, a ja hankalin masu rowa su yi kyauta, abin da ake yi kenan. To amma yanzu ta ɗau wani irin sabon salo, ana ɗaukar ganguma manya-manya badujala a rinka bin tituna ana bugawa da ƙarfin tsiya, ana yin wasan wuta, irin abin nan da ake harbawa ya tashi sama ya fashe ya ƙara. Wannan zai iya sabbaba asarar dukiyoyi, ƙila ma har da rayuka, zai iya tayar da gobara. Sannan a ciki akwai razana musulmi da tsorata shi, shi kuma haramun ne a cikin addinin Musulunci. Sannan a gaba ɗaya wannan mummunan al'ada ce wacce ta saɓa wa koyarwa addinin Musulunci da kuma ɗabi'anmu. Saboda haka ya zama wajibi iyaye su sa ido a kan 'ya'yansu, su hana su irin wannan mummunan al'ada, domin ba ta da kyau. Kuma jami'an tsaro sun sha alwashin cewa inda ake yin irin waɗannan abubuwa, in dai hannunsu ya kai wajen, to za su cafke. To kuma wannan kaga zai sababa asarar dukiya, kila ma har da mutunci. To Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare 'ya'yanmu. Allah ya shiri 'ya'yanmu, ya yi musu albarka. Allah ya tashe su a kan kyakkyawar turba ta addinin Musulunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasa tamu Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙaro mata arziki. Allah ya ƙaro mata tsaro. Masu mulkin wannan ƙasa Allah ya riƙo da hannayensu. Allah ya ba su mataimaka na gari. Allah ya sanya tausayin mu a zukatansu. Allah ya ba su ikon kawo gyara. Allah ya ba su ikon kawo gyara. Allah Ubangiji ya ba su ikon taimakon mu. Wannan jiha Allah ya ƙara mata albarka. Allah Ubangiji ya ƙaro arziki a cikin wannan jiha. Allah ya ƙaro lafiya da zama lafiya a cikin wannan jiha. Allah Ubangiji, duk abin da yake faruwa a sauran jihohi na tashin hankali, Allah kar ya kawo mana shi. Allah ya bi shi can ya kashe. Allah ya sa abin ya ƙare a can, kar ya ci gaba ballantana ya ƙara suna. Allah Ubangiji, gwamnanmu na wannan jiha, Allah ya riƙo da hannayensa. Allah ya ba shi ikon kawo gyara. Allah ya ba shi mataimaka na gari. Allah ya ba shi ikon taimakonmu. Allah ya ba shi ikon yin ayyuka na alheri. Allah Ubangiji ya sa ayyukan alheri da ya ɗauko yana yi ya gama, kuma ya ɗauko su ya ta yi. Allah Ubangiji, wannan kasuwa Allah ya tsare ta. Allah Ubangiji ya ƙaro alheri a cikinta. Allah ya ƙaro arziki a cikinta. Allah ya ƙaro lafiya da zaman lafiya da tsaro a cikinta. Allah Ubangiji, duk wani mummuna, Allah ya tsare wannan kasuwa da 'yan wannan kasuwa daga gare shi. Allah Ubangiji, duk wanda ya zo da niyyar ya cutar da wani, kar ka ba shi iko. Allah, kan ma ka ba shi ikon zuwa kasuwar tun da farko. Allah Ubangiji, ka tsare kasuwar nan daga gobara, ka tsare ta daga ambaliyar ruwa, ka tsare ta daga 'yan fashi da dukkan wani abu mai cutarwa. Allah Ubangiji, kasuwanni makwabtanmu su ma Allah Ubangiji ya yaɗa albarka zuwa gare su. Allah ya yaɗa tsaro zuwa gare su. Allah ya ƙara musu arziki. Allah Ubangiji, kasuwar Singa da kasuwar Beirut Road, Allah Ubangiji ya ƙara musu arziki da tsaro da zaman lafiya. Shugabannin wannan kasuwa Allah ya riƙo da hannayensu. Allah ya taimake su, ya ba su ikon taimakawa al'ummar wannan kasuwa. Allah ya ba su ikon kawo gyara. Allah ya haɗa kawunansu akan alheri, tun daga kan MD har zuwa kan ciyaman har zuwa kan sarki. Allah ya haɗa kawunansu, ya ba su ikon taimakon mutanen wannan kasuwa. Allah ya taimake mu. Allah ya yaye mana tsada da kunci. Allah ya yaye mana tsada da kunci, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa awfu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudu al aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha 'alaykum kafila. Inna Allaha ya'lamu ma tasna'un. Qumu